Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Wasu Fulani sun koka tare da roƙon mahukunta a kawo musu ɗauki, biyo bayan yadda wasu masu lakatayan ke ƙwace musu gonaki. Idan sun yi magana sai a ce za a kama su a kai su gun 'yan sanda da sunan cewa sun yi kidnapping. Wani limamin coci mai mukamin bishop ya buɗe wata cibiyar maganin maita da ruƙiyar coci. Kuma ya ce gwamnati ma ta san da zaman wannan cibiya. Kalan maita ya sa kotu ta tilasta wa wata amarya yin rantsuwa da Alkur'ani. Ita kuwa wata mata asirinta ne ya tonu bayan da ta je asibiti ta sato jariri sabuwar haihuwa bayan da makota ke yawan yi mata gorin haihuwa. Yayin da aka fara buɗe yaƙin neman zaɓen shekarar 2023 mai kamawa, wasu 'yan wasan kwaikwayo sun roƙi AA Zaura da ya taimake su ya biya su kuɗin aikin da suka ce ya sa su. Muna ɗauke da rahoto na musamman akan tsage ko kuma kwale da wasu ƙabilu ke yi wa 'ya'yansu. Muna fatan karkare shirin da wasikar mu ta kaico, tunda dai ai yau ce Laraba wacce Bahaushe ke wa laƙabi da ta bawa ranar samu. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Nasir Salisu Zango ne ke farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Yau shirin zai faro ne da batun ayyukan wata cibiyar magani mai kama da bori irin na zamani, wanda wani mutum da ya kira kansa Bishop Sam Zuga da ke da ofis a Zungiyar Road ya buɗe a nan Kano. Ɗaruruwan mutane ne musulmai da kiristoci ke tururuwa zuwa shagon wannan mutum, inda ake ba su wani ruwa da wasu ke cewa ruwan ma'ul haya ne, wanda ke maganin cuta kowace iri. Haka kuma akwai wani nau'in magani da ake wa mutanen da iblisai suka yi wa kamun danko, inda aka ce mai tace ake cire musu. Galiban mutanen da ke tururuwa a wannan cibiya don karɓar wannan ruwa da wasu ke alakanta shi da cewa ruwan maɗakwa ne ko kuma ruwan ma'ul haya, yayin da wasu ke cewa a'a ruwan bagaja ne. Da yawansu musulmi ne da ke cikin tsantsan ruɗewa wajen neman magani. Abokan aiki Yusuf Bala Abdullah da Adam Suleiman sun ziyarci wannan cibiya domin gani da idansu, har ma sun zanta da wasu da suke kan layin karɓar wannan ruwa na bagaja.
Sunana Ishaq Yakubu, zuwa na biyar kenan. Na sha magani. Ina zuwa da ina fama da ulcer, ina fama da ciwon jiki, ƙasusuwa na nan in suna ciwo da cinyata. Kaman kurji ina jan ruwa. Ina sha ni na san abin da nake ji kuma da nake sha. Cikin godiyar Allah a yanzu kam wallahi na ji sauƙi sosai. Maganin Na ruwa ne ake zuba mana a murfi mu sha.
Na ruwa ne?
Na sha magani a wannan cibiya, ƙafata tana ciwo, hawan jini, duk na samu afuwa, kyauta ake bamu.
Alhamdulillah magani.
Wai na ruwa ne za a ba kowa sha?
Eh, ana bamu na ruwa, a bamu na ido, a bamu na shafawa.
Har ila yau wakilan namu sun zanta da babban wakilin mai bayar da wannan ruwa, wanda ya ƙarin haske kan irin abin da suke iya yi.
Sunana Idris Mamma, Samzuga Foundation. Da mutuwa da tsufa ba magani, amma kowane cuta mutum ya zo na da yarda Allah ba koma da cutar. In mutum ya zo ba ma tambaye kowa abin da ya kawo shi. Ka zo da mu baka magani ka sha. Kowane cuta wannan da kake gansu sun sha na safe ne suna jira na yamma. Mutum ya zo nan da aljanu da komai da yake jikinsa suna fita da kansu. Bayan suna shigowa su gan mu ma sun fita. Mayu da suke riƙe mutane mayun ma su mayu ma suna shan magani a nan.
To shin meye matsayin ma'aikatar lafiya ta jihar Kano kan wannan cibiya da kuma wannan ruwa na bagaja da yawanci a tatsuniya ake jin labarinsa? Tambayar kenan da na miƙa wa Dr. Kamis Kibiya, mashawarcin gwamnan Kano akan magungunan gargajiya, inda ya ce haƙiƙa sun san da ayyukan wannan cibiya mai bada ruwan bagaja, kuma suna nan suna tsananta bincike domin ɗaukar mataki na gaba. Masauraro, za mu tsahirta a nan ba tare da yi wa maganar wasali ba, har sai bayan ma'aikatar lafiya ta gama wannan bincike da ta ce za ta fara. To wannan kenan. To daga batun ayyukan cire maita na wannan cibiya ta hanyar amfani da ruwan bagaja kuma sai batun wasu Fulani da ke da matsugunai da gonaki waɗanda suka nemi agajin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano da mai girma gwamna da kuma mai martaba sarkin Kano kan a taimake su a kawo musu ɗauki. Waɗannan Fulani suka ce haka sakit suna zaman zaman su da gonakinsu da suka gada kaka da kakanni, sai wasu mutane 'yan birni sanye da lakatayan suke zuwa suna kaftar musu gonaki suna fidda fulotai. Don haka suka ga dacewar yin kuka domin a dubi girman Allah a kawo musu ɗauki.
Tunda dai ba su da ƙarfi sai na Allah.
Hafizu Adamu. Na zo na gona, suka zo suka same ni, suka ce da ni kun sai da gona, ce gona mu ba mu sai da ita ba. To sai suka ce za su tsaga ta, nace to a dalilin me za a tsaga gona? Sai suka ce a aiko wani ma ya ce kan ma ku saurare shi, kurin mu tafi mu ja mota mu tafi, sai sun tsaga ta.
Tuni dai waɗannan Fulani ta hannun wani mai bibiyar haƙƙi Yakubu Gago suka shigar da ƙorafi ga kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, inda suke neman ya kawo musu ɗauki daga barazanar waɗannan mutane. Ƙunshin ƙorafin nasu ya bayyana cewar haka kawai waɗannan mutane tare da rakiyar wasu da ba mu kiyaye da sunansu ba suna shigo mana gonaki su ƙwace mana, sannan su tilasta mana sanya hannu a wasu takardu da ke nuna cewar wai mun sadaukar da gonakin namu. Daga bisani kuma sai su sayar da gonakin namu ga wasu mutanen. Don haka muke roƙon mai girma kwamishinan 'yan sanda da ya dubi girman Allah ya taimake mu wajen shiga tsakaninmu da waɗannan gungun mutane. To akan wannan batu ne muka tuntuɓi waɗanda aka yi ƙorafin a kansu, inda suka bayyana cewa ai waɗannan Fulani gajen haƙuri suka yi, domin wannan aiki ko kaɗan bai shigo gonakinsu ba, don haka suke ba da tabbacin cewa su sha kurminsu, ko gonarsu ɗaya ba za a taɓa ba. To wannan kenan. To daga kotun shari'ar musulunci kuma wata mata ce ake zargin ta yi wa kishiyar ta kalan maita, sai dai ta yi rantsuwa da Alkur'ani domin samun tsira. Wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma yana da cikakken bayanin.
Tun da fara da uwar gida ce ta yi ƙarar amarya a gaban 'yan sanda, daga nan kuma aka tura su kotun da ke Rijiyar Lemo ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Abdu Abdullahi Waiya. Inda uwar gidan ta yi ƙarar cewar amarya ta yi mata kasafin ita mai ya ce lokacin da wata sa'in sa ta haɗa su. Ko da aka karanto mata ƙunshin tuhumar sai ta musanta, kuma kotun ta aike da ita zuwa gidan gyaran hali, daga bisani aka bada belinta. Kotun kuma ta ci gaba da shari'ar, inda a yau aka sanya domin yanke hukunci. Kotun ta waye mai ƙara cewar ko tana da shaida, sai ta ce akwai. Nan take ta nuna wani mutum a gaban kotun. Ashe shi wannan ta nuna shine mijinsu, shi kuma sai ya ce ba zai mata shaida ba domin kuwa yanzu ita ba matarsa ba ce. Jin haka ne yasa kotun ta juya wajen wadda aka yi ƙara, wato amarya kenan, cewar za ta rantse akan bata faɗa mata cewar ita mai ya bace, ta ce ƙwarai kuwa. A nan ne aka bata Alƙur'ani mai tsarki, kuma nan take ta rantse, aka yi kabbara, kotu kuma ta sallame ta.
To Allah ya kiyashe mu da tuntuɓan harshe. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. A yau ne shahararren ɗan wasan kwaikwayon nan Malam Umar Malumfashi ya koma ga mahalicinsa bayan gajeriyar rashin lafiya. Marigayi Umar Malumfashi ya fito a fina-finan Hausa daban-daban tun tale-tale, wanda aka fi saninsa da suna Bankaura. Sai dai daga bisani bayan fara wasan Kwana 90 na tashar talabijin ta Arewa 24, ya fito a cikin wasan da Kwana 90, inda ya fito da sunan Yakubu Kafi Gwamna. Shehu Hassan Kano abokin sana'a ne ga marigayi Umar Malumfashi, yi mana ƙarin haske akan halayensa da kuma wannan babban rashi da suka yi.
Umar Malumfashi gaskiya mutum ne wanda yake ba shi da ƙyaliya. Duk abin da ya taso a gare mu ko a ga wasunmu a cikin wannan masana'anta, ko da baya gari ko bai da masaniya, in ya dawo sai ya yi bibiya, sai ya ji me ya faru, kuma sai ya ba da shawara ko ya yi addu'a ko kuma ya ba da gudunmawa da ta kamata uba ya bayar ga 'ya'ya. Mutum ne wato mai kirki, mutum ne mai shiga sha'anin mutane. Duk abin da ya taso Umar Malumfashi baya zama a baya. Wannan abin ne ya jawo a kowane lokaci mu irinmu muke kallonsa a matsayin uba kuma abin koyi. Allah ya ji kansa.
To Allah ya ji kansa, ya gafarta masa, ya kyautata ta mu idan ta zo. To a nan ma ƙungiyar jin daɗi da walwalar 'yan kasuwar Kwanar sun gana miƙa saƙon ta'aziyarta ga iyalan marigayi tsohon shugabanta Alhaji Tijjani Usman, wanda Allah ya wa rasuwa ranar Litinin da ta gabata bayan gajeriyar rashin lafiya. Haka kuma ƙungiyar na miƙa saƙon ta'aziyya ga shugabannin ƙungiyar da kuma iyayen ƙungiya kamar Alhaji Muhammad Adakawa da Alhaji Abdullahi Ɗan Gongola da Alhaji Salisu Sambajo da Alhaji Alim Balarabe da kuma Alhaji Yusuf Abdullahi. Allah ya ji kansa, ya gafarta masa, ya sa aljanna ce makomarsa da mu baki ɗaya. Haka kuma ƙungiyar tare da amincewar dattawanta ta zaɓi Alhaji Dauda Usman a matsayin sabon shugaba. A ƙarshe ƙungiyar ta jajanta wa 'yan kasuwar Kwari game da ibtila'in ambaliyar ruwa da ya same su da kuma 'yan kasuwar Beirut Road da suka haɗu da rushewar gini. Allah ya mayar musu da alkhairi, ya ji kan waɗanda suka rasa a wannan ibtila'i. Sanarwa daga bakin kakakin ƙungiya Alhaji Mutar Ahmad Waru. To a nan kuma yawan gorin haihuwa da ake yi wa wata mata ya sa ta je asibiti ta sato jariri sabuwar haihuwa. Makota kuma sun yi mata tasau ta hanyar tona mata asiri.
Wakilinmu Murtala Abdullahi Ɗan Sudu yana da ci gaban labarin.
Matar da ake zargin ta kwamishe jaririn ta yi ɓadda bami ne, inda ta shiga cikin asibitin sanye da rigar aiki irin ta likitoci, sai da ta bari hankalin kowa baya kanta, ta yi wuf ta daƙume jaririn tare da yin awon gaba da shi. Jaridar Punch ta rawaito cewar jaririn, wanda 'yan tagwaye ne, an sace shi ne a asibitin koyarwa na Abubakar Tafawa Balewa da ke can jihar Bauchin Yakubu a Talatar da ta gabata. Tuni dai jami'an tsaro suka dakume matar tare da karɓe jaririn, sannan suka miƙa wa mahaifiyar yaron ɗanta don ta haɗe shi da Usaininsa. Tuni dai bayanai sun tabbatar da cewa wannan mata da ake zargin ta sace wannan jaririn ta sace shi ne da zummar nuna wa mutanen garinsu tare da dangin mijinta cewar ita ce ta haife shi. Matar 'yar asalin garin Dal da ke cikin ƙaramar hukumar Tafawa Balewa ta daɗe tana shan caccaka tare da zinɗe da habaici kala-kala daga gurin dangin mijinta saboda rashin haihuwa da Allah bai bata na tsawon lokaci ba, wanda hakan ne yasa ta yanke shawarar cewa ya kamata ta sato jariri sabuwar haihuwa daga wannan asibiti don ta mayar da shi nata, ko ba komai za ta kuɓuta da yawan habaicin da ake mata. Da fatan mutane masu yi wa waɗanda Allah bai ba su haihuwa gori ba za su gane cewa Allah shi ne yake ba da haihuwa. Idan ya so ya baka maza zalla, ko ya baka mata zalla, ko ya haɗa maka matan da mazan. Idan Allah ya so kuma yakan ƙyale ka ba tare da ya baka haihuwar ba, wanda hakan baya nuna cewa dan baya son ka ne ya hana ka wannan haihuwa.
To an gaishe ka Ɗan Sudu. Yanzu kuwa sai roƙo da kururuwar neman haƙƙi da wasu 'yan wasan kwaikwayo suka yi, inda suke neman abin da suka kira haƙƙinsa halak malak da suka ce sun yi wa ɗan takararsa na Kano ta Tsakiya aikatau da ya sa su kuma sun yi aikin sun gama, amma kuma haƙƙinsu ya maƙalƙale. Don haka suke roƙon mai girma AA Zaura da ya dubi girman Allah ya ba su wannan haƙƙi nasu, domin su fa masu ƙaramin ƙarfi ne. Yohannasu Sani, wacce ke fitowa a Batulin Kwana 90, mahaifiyar Safara, ita ce ta yi magana da yawun waɗannan 'yan wasa. Ta ce guminsu ya bushe amma haƙƙinsu bulun buƙuiwai bulagurwa ƙiyama. Don haka ta ce bari su yi roƙo ko Allah ya yi musu gamdakatar haƙƙin nasu ya fito.
Mun zo mun yi ayyukan nan, muna ganin kuma shi AA Zaura ba makaryaci ba ne, ba zai taɓa yin ƙarya ba. To abin nan yau wajen shekara ɗaya da rabi, shi da kansa ya ce mu zo. Muka je muka yi ayyukan nan, ya ce aikin nan yayi masa kyau. Yace mu je mu gyara, muka je muka sake gyara, muka ƙara yin gyara. Muka kawo AA Zaura aikin nan, ya ce mu je mu nemi DG, babu matsala DG sai mu kiransa so 15 ya ki ɗaukar waya. Kuma yanzu ga baki da zancen nake ga muke wajen shekara guda.
To akan wannan batu na kira ya Zaura, wayarsa a rufe. Don haka na kira daraktan sa na yaƙin neman zaɓe, wanda ya tabbatar da cewa haƙiƙa ya san alaƙa da waɗannan 'yan fim, amma fa bai san da wani bashi da suke bi ba, kuma babu haƙƙinsu da ya biyo ta hannunsa. Don haka ya ce ba shi da masaniya akan wannan batu. To wannan kenan. To yanzu kuwa bari na sada ku da wakiliyarmu Bara'atu Garkuwa, wacce ta fara yin nazari akan tsage ko kuma kwale da wasu al'adu ke yi wa 'ya'yansu. Bara'atu, gare ki.
Tsage ko kwale wata al'ada ce da ake aiwatarwa ta hanyar tsaga ko yanka wani sashi na jiki da nufin yi wa mutum alama ko kuma da nufin magani. Wannan al'ada ta ɗauko asali ne tun daga tarihin kafuwar ɗan adam, inda ƙabilu da dangi ke zaɓar wani nau'i na tsage su ringa yi wa 'ya'yansu da jikokinsu. Haka iyayen giji da ke da bayi sukan tsaga fuskokin bayinsu da nufin yi musu alama domin saurin ganewa. A Najeriya, ƙabilu kamar Yarabawa, Nufawa, Bare-bari, Fulani da sauransu suna da nau'ikan tsage da ya sha bamban da juna. Haka ƙabilar Yarabawa suna da wani camfi da suka imani da shi a cewar idan mace tana yin wabi, to sun yi imani aljanu ko dodo ne ke ɗaukar ɗan. Haka idan aka haifi wani sai a yi masa tsage, wai idan aljani ko dodo ya zo ɗaukewa ba zai gane shi ba. A ƙasar Hausa wanzamai ke yi wa mutane. A tara a shiri na gaba domin jin daga bakinsu da kuma jin ta bakin masu kwalen.
To Allah ya kai mu. Kafin mu je ga wasikar mu ta kai ga takardar neman taimako ta wata baiwar Allah mai suna Azumi Abdullahi, wacce ta game da lalurar kansar mama, mahukuntan asibitin koyarwa na Malami Kano ke buƙatar naira 80,000 somin taɓi domin yi mata wata allura da za a dinga yi mata kowane mako. Don haka take roƙon bayan Allah a fara taimaka mata da wannan kuɗi naira 80,000 na allurar kowane mako kafin a zo kuɗin aiki. Don haka take neman bayan Allah a taimaka ko da karo-karo ne a ceto rayuwarta, domin ta ce ba ta da ɗa ba ta da jika. Sai kuma takardar neman taimako ta Basira Adamu, wacce ita ma mahukunta ke neman naira 242,000 domin yi mata aiki. Ita ma ta ce ba ta da hali, da haka suke roƙon ku bayan Allah taimaka a ceto rayuwarsu. Sai kuma takardar neman taimakon wani ɗalibi wanda shi kuma kuɗin registration na Sa'adatu Rimi naira 32,200 su ne suka makale masa. Da haka shi ma yake roƙon ku bayan Allah a taimaka. Da fatan bayan Allah za ku taimaka. A kuma wata baiwar Allah ta aiko da naira 10,000 a bayar ga Hajiya Maira Muhammad.
Saƙonki ya iso, Ubangiji ya miki sakayya da gidan aljanna. Sai kuma wani bawan Allah ɗan kasuwa da ya aiko da sadaka ga marasa lafiya ta hannun Sani Ahmad Sagagi, ya ce a nemi mara lafiya da ya dace a bashi. Saƙonku ya iso, Ubangiji ya muku sakayya da gidan aljanna, ya ƙaro arziki mara yankewa a gidanku. Yanzu kam lokaci yayi da zan sada ku da Zinnira Garba Baban Ladi, wacce za ta karanto mana wasiƙar ta takaico.
Wasiƙar mu ta kaico a wannan makon mun same ta ne daga wata baiwa Allah da ta nemi a sakaye sunanta, wadda ta ce ta kasance tana sana'ar kitso, kullum gidanta cike yake da mata. Ta ce sau tari matan da suke taruwa a gidana babu abin da suke yi kullum sai gulmace-gulmace. Kullum suna cikin faɗa, wata rana ma har dambacewa ake. Ranar da ba zan taɓa mantawa da ita a tarihin rayuwata ba, ita ce ranar da aka ɓara kan wata mata a gidana, sai da ta kwana 8 a gadon asibiti bata san inda kanta yake ba. Ba ni na dake ta ba, amma dai na ba da gudunmawa ta wajen haɗa rigimar. Mai sauraro, in taƙaice maka zance, dalilin wannan rigima sai da ta kai ni har da zaman prison. Gaskiya na yi nadama, da fatan 'yan uwana makitsa, musamman masu tara mata a ta gulmace-gulmace, za su kiyaye.
To an gaishe ki, Zinnira. Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe a madadin dukkanin abokan aiki Yusuf Bala Abdallah, Aminu Abdu Baka Noma, Zinnira Garba Balladi, sai kuma Abdulrahman Hamisu na Madina, wanda da taimakon Abdulrahman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sada ni da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake.